Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya adab, my namaskar to all my people. To kuna tare da dai jarumin naku, wato Umar Ahmad Gambo, wanda aka fi sani a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Umar Nagudu. So a cikin wannan shiri nawa mai ɗimbin farin jini mai albarka, wato Muleka India, ko mi ma sirrin Bollywood ɗin gaba ɗaya. To mutane sun mun wani tambaya akan jarumai, to ina tafi ina sani zan ringa kawo muku tarihin jarumai ɗaya bayan ɗaya har sai na kawo muku tarihin jarumai guda 1000 da ke cikin Bollywood wanda suka wakana tun daga lokacin da aka fara fim har zuwa yanzu. So yau dai na yi babban kamu, na yi ɗingimeman kamu. Yau ina tafi da tarihin wannan shahararriyar mawaƙiyar wanda ba ma iya Indiya ba, duniya ma gaba ɗaya. Ba kowa ba ce face Lata Mangeshkar. So duk wani masoyin Indiya mai kallon fina-finan Indiya ya san wace ce Lata Mangeshkar. To bara in gaya muku. Shin wace ce ma Lata Mangeshkar? Ana ta cewa Lata, Lata, Lata. Har mawaƙan Hausa, wata marigayiya Rabi Mustapha tana cewa ita ce mai muryar Lata Mangeshkar. So muryarta suna ɗauka kamar sarewa ce. Ita dai wannan shahararriyar mawaƙiya, wato Lata Mangeshkar, ta kasance asalin sunanta Hema Mangeshkar, amma screen name ne ya bata suna Lata Mangeshkar. An haifi wannan shahararriyar mawaƙiya a 1929 a cikin Delhi. Wannan mawaƙiya ta kasance shahararriyar mawaƙiya Lata Mangeshkar a tarihin Hindi film cinema, wanda su sun kasance a gidansu mata ne su huɗu, kuma duka waɗannan matan huɗun duk waƙa suke. Bayan Lata Mangeshkar akwai ƙanwarta mai bi mata, wato Asha Bhosle. Duk wanda yake kallon Indian film cinema a tarihin Bollywood, in ka ce Lata Mangeshkar, to da sakan za ka ce Asha Bhosle. Bayan Asha Bhosle akwai Meenat Mangeshkar, akwai Usha Mangeshkar. Su don haka mata ne huɗu iyayensu suka haifa. Kuma duka waɗannan matan duk mawaƙa ne, kuma duk sun shahara, amma ba wacce ta kai Lata Mangeshkar shahara. Ita Lata Mangeshkar ta kasance ta shigo Hindi film cinema a 1940, ta zo gidan fim ɗin India. Wasu na cewa kamar Lata Mangeshkar ce mawaƙiyar farko a tarihin Hindi film cinema, to ba haka abin yake ba. Suka yi suna ma kafin zuwan Lata sama da jarumai, sama da mawaƙa mata mutum 20. Saboda akwai wanda suka fara, dan mawaƙiyar ma da ta fara fim mai magana, fim ɗin da aka fara magana, da ana yin silent era, ba technology ma da za a sa magana a fim. Aka samu technology, to fim na farko ma da aka yi wato mai magana kuma shine fim da aka fara sa waƙa a tarihin Indiya, sai da aka sa waƙa guda 72 a cikin fim ɗin. Wannan fim ɗin ba kowane fim bane face Alam Ara. Dan akwai wannan fitacce kakan kakan jarumai a cikin fim ɗin, wato Prithviraj Kapoor, mahaifin Raj Kapoor, mahaifin Shammi Kapoor, mahaifin Shashi Kapoor, kakan baban su Karishma, Randhir Kapoor da Rishi Kapoor. So akwai shi a wannan fim ɗin mai suna Alam Ara. To mawaƙiyar ma da ta yi wannan waƙar fim ɗin Alam Ara musulma ce, kuma ita ce jarumar fim ɗin, wato ana ce mata Zubaida. An yi fim ɗin 1931, kusan lokacin da ma aka haifi Lata Mangeshkar ɗin ma kenan. So lokacin da Lata Mangeshkar ta zo gidan fim na India, akwai mawaƙa da lokacin wasu ma sun ɗan manyanta, akwai irin su Bhanumati Ramakrishna, akwai irin su Allah Wake, akwai irin su, suna dai da yawa, amma a lokacin shahararriyar mawaƙiya wacce duniya ta santa ita ce Nur Jahan. To tafiyar Nur Jahan shine ya ɗaga Lata Mangeshkar a gidan fim ɗin India, wato lokacin da aka raba tsakanin India da Pakistan. Ita Lata Mangeshkar 'yar addinin Hindi ce. Lokacin da aka raba India da Pakistan, Nur Jahan da ƙafa ta bar India ta koma Pakistan. To kuma ta Pakistan a nan ta ƙara ɗaukaka, ta zama shahararriyar mawaƙiya kuma jaruma. Don a tarihin fim na Pakistan ba a taɓa shahararriyar mawaƙiya ba kuma jaruma wacce ta wuce ita wannan Nur Jahan. To tafiyar Nur Jahan Pakistan ta bar India, a lokacin ita kuma Lata Mangeshkar ta samu dama ta hau wannan matsayi na Nur Jahan a 1942. To tun daga 1942 har zuwa yau ba wata jaruma a tarihin Indian film da ta kai Lata Mangeshkar. Kuma abin da ya taimaka mata tsawon zango, Don daga lokacin da ta fara waƙa har yanzu Lata tana signing ɗin tana waƙa, ba wai ba ta yi ba. To, Lata Mangeshkar ta ba da gudunmawa mai ɗimbin yawa a gidan fim na Indiya. Sannan Lata Mangeshkar ta kasance abin al'umma ta Lata Mangeshkar ta kasance ba ta ma da addini gaba ɗaya. Ita ba musulma bace, ba kuma 'yar addinin Hindu bace, tana kan wani addini wanda addini gaba ɗaya. Ita ba musulma bace, ba kuma 'yar addinin Hindu bace, tana kan wani addini wanda addinin da suke cewa ba za su yi aure ba har sai sun mutu za su haɗu da mijinsu a lahira. Kun ji fa mutanen namu. To, Lata Mangeshkar duk tsayin shekarar nan nata, tana da shekara kusan 90 da wani abun, amma bata taɓa aure ba. To, tun daga wannan lokacin Lata sai da ta kai ɗai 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 sai da kai shekara 78 tana waƙa, kuma bata taɓa deforming ba ta faɗi, sai dai kawai ta ɗan huta kan wani lokacin. Lata Mangeshkar ta kasance a lokacin da Hindu film cinema ta zo mutuwa ma gaba ɗaya a 1960 zuwa 1970, jaruman da ake da su sun tsufa, su Dilip Kumar, Dev Anand, irin su Sunil Dutt, duk sun manyanta. To, su Lata Mangeshkar ita ta riƙe Bollywood tsawon shekara 10 har ya kasance 1970 set ɗin su da ransu Amitabh, su Rajesh Khanna. To, a lokacin ta ringa fitar da waƙoƙi, audios ana ji, dan da a ce ba ta waƙoƙin a lokacin, duniyar fim na Indiya ta mutu gaba ɗaya. To, ita ta riƙi wannan duniyar waƙa ta Indiya tsawon shekara 10, ta riƙi Bollywood har aka yi sabbin zubin jarumai. Sannan jaruma, shahararriyar jaruma, wato kuma mawaƙiya Lata Mangeshkar ta kasance ta shiga kundin tarihin nan na duk wanda ya abun mamaki a duniya yana ciki. To, tana cikin wannan kundin tarihi, don wasu ma daga cikin al'ummar da ke Indiya suna habbautar ta suke, kun san ba kai ne da su ba. Jaruma Lata Mangeshkar ta kasance ta yi waƙa da yare mai sunan yare, ta yi waƙa da yare 600 da wani abu da ke ƙasar Hindiya. Sannan jaruma Lata Mangeshkar tana da waƙa guda miliyan 2 a duniya da ta yi. Jaruma mawaƙiya Lata Mangeshkar ta samu kyaututtuka wanda ma ba za ma su iya ƙirguwa ba wani kyaututtukan, don ƙarshe ma cewa ta yi in an ba ta award cewa take a bawa wasu, ita ya ma ishe ta. A kuma fannin mawaƙa da suka yi waƙa, jaruma a mawaƙiya Lata Mangeshkar ta yi waƙoƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ina farawa da cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kuma da wani ɗan takaitaccen saƙo da nake so in tura zuwa ga masoyana cewa waɗanda suke tunanin ba ni ba ce, to ni ce. Wannan account ɗina ne, ba wani ne ya buɗe min ba, ni na buɗe. Saboda muna so mu riƙa zumunci da masoyanmu a koda yaushe. Ina godiya, ina kuma yi muku fatan alkhairi da fatan kuma za ku riƙe amana. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar mu da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai da cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, da kuma wani ɗan takaitaccen saƙo da nake so in tura wa masoya wanda suke gani na a social media, ni ba wani ba ne ya buɗe min account ɗina ne. Masoya, kamar yadda aka na daga ƙarshe kuma ina muku fatan alkhairi masoya na. Wannan account ɗina ne, ni na buɗe, Farida Jira sunana ne, ni ce da kaina kuma ba saƙo ne ba.
Kawai sai na ce mata Sakina, na ce ina ƙaunar ki Sakina.
Ai haka yake.
Dole in so Sakina.
Ai kaga masu kuɗi.
Na'am, ka san mata da kishi.
Na'am.
Sai na ce haba, na ce ai Yasriba nake nufi. Bata gane ba.
Na'am.
Sai ta to Madinatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sakina ai nutsuwa kenan.
Ai nutsuwa kenan.
Nutsuwa duk duniya tana wannan gurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ko tafiyar sa a nutsa take.
Sosai kuwa.
Ga birni. Gurin da wanda ya fi kowa kima a gurin Allah yake a kwance a gurin.
Ya ɗahe sallallahu alaika wa sallam. Ya ɗahe sallallahu alaika wa sallam.
يا طحي.
Sallallahu alaika wa sallam ya tahe, sallallahu alaika wa sallam. Madina, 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 Madina ta babban guri.
Akwai sahabban da sun musulunta, gabanin su musulunta sun binne 'ya'yansu mata. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Mugaffal radiyallahu an. Sai ya zo majalisin manzo Allah, sai ya zauna, sai ya tagumi shi kadai. Annabi ya ce, "Me ya same ka?" Ya ce, "Ba komai." Yayi tagumi, ana ta magana, sai hankalinsa ya tafi nesa bayan ya musulunta. Annabi ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ba komai." Annabi ya ce, "Akwai abin da ya dame ka." Ya ce, "Wallahi Annabi, ina tuna wani abu da ya faru a jahiliya ne. Na yi tafiya na bar iyalina da juna biyu. Da na dawo bayan lokaci mai tsawo, ta haihu shekaru, yarinyar ta yi wayo, tana wasa a anguwa. Ina zuwa aka ce mun ga 'yata. Da na ganta sai na ce uwar yi mata ado, sai ta mata. Ina ɗauka uwar sai jikinta ya bata kamar ba na son 'yar. Sai take cewa, "Karka ci amana, karka ci amana, karka ci amana." Sai ya ce na'am, sai ya fita. Ya ce sai ya tuna wace rijiya ta fi muni a garinsu. Sai ya tafi bayan gari, ya duba mummunan rijiya wanda cikinta duwatsu ne. Ya samu ba ruwa, ya leƙa ya ga babu wani alamar sauƙi a ciki. Ya ce sai na ɗago yarinyar zan jefa ta ciki. Ya ce sai ƙasa ya taɓa gashi na haka a fiska da sai tana share mun ƙasar saboda jinƙai, tana sharewa. Tana kammalawa, ya ce sai na jefa ta cikin rijiya.
Mu ƙara ganewa ‘yan uwana, sai fa da annabin nan za a rabauta. Duniyar nan mai ido tsakarka, annabi shi ne ya yi mata gata. Komai na Allahu yana wajensa, shi ne maganin duk wata cuta. Mai liwa'il hamdu babbar tuta.
Manzon Allah.
Mai ceto shi yake da sarauta.
Manzon Allah.
Sannu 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 abban binta.
Manzon Allah.
Kowa ya riƙe ka walla sai ya huta. Manzon Allah.
Babban ciwo shine rashin ganin girman annabi, annoba ta kan zamo shada.
Ga mu a duniyar ga Allah sa mu cinye jarrabawa. Duk tsananin bala'i da musiba Allah kai tsarewa. Kada mu samu ɗimuwa, mi ta bala'i mi ta kewayewa. Alhalin muna da mai warkarwa.
Manzon Allah.
Annabin dai manufa ɗaya.
Labbaiki Zara'u,